To game da abin da ya faru shekaran jiya ranar Lahadi, abin da ya faru Makoda, aka zo an ka kashe wani bawan Allah wanda yake aqida sunna gare shi, salafi ne, Ahlus sunna ne, wai akan cewa ɗaya ba a neman taimako ga kowa in ba Allah ba, aka kashe shi. Kuma da aka kashe shi an ka zo an ka yaɗa mai kazahi cewa ya zagi annabi. Wallahi ƙarya ce, bai zagi kowa ba, annabi ba ko Shehu bai zaga ba. Aka zo aka yaɗa ƙarya wai ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu in ya zagi annabi, ai kahirar da ta zagi annabi an haka kashe ta, Deborah, an ɗauko muryar ta kowa ya ji a duniya. Kowa ya ji muryar ta inda take zagi annabi. To shi a ɗauko muryar shi mana asa, a ji inda ya zagi annabi. Don ɗaya ce ba a neman taimako ga annabi, shi ya zagi. To annabi shi ya ce maka ne haka na yi. Annabi ya ce ba a neman taimako kowa sai Allah. Kowa. Inda a nemi taimako a nema ga Allah, annabi ya faɗa. Kai ko an ce haka, an haɗi magana annabi ka ce an zagi annabi. Jahilai sun ka taru sun kashe shi. Yanzu haka abin magana da aka yi yana nan ba a turbude shi. Jahilai sun kashe shi. Kuma malaman da suka ɗaure ma waɗannan jahilan gindi suna nan, tarurruka suna nan suna yi, ya za su sifo mu matsalar. Saboda sun daɗe suna faɗi a wuraren wa'azinsu, a wuraren hudubobinsu, cewa sai sun yi faɗa da waɗannan da ke cewa ba a neman ceto ga annabi ko taimako ga annabi. Sun daɗe suna faɗi ga hili suke faɗi cewa sai sun yi faɗa da su. To ga suna sun fara yi. Ka faɗi za ka yi abu kuma a ga abin ya gudana. Wai kenan. Kai kan yi tun da ka faɗi. Su ne suka yi musu homo. Wai duk wanda ya ce ba a neman ceto ga annabi ko ga Shehu, wai ku kashe shi. To shi Shehu ya ce a nemi taimako gare shi, ko Shehu ya ce a nemi ceto gare shi? Annabi ya ce a nemi taimakon shi, ko annabi ya ce a nemi ceton shi? A nemi ceto gare shi. Saboda haka waɗannan abubuwa, an zo an kashe wannan bawa. To mu abin da ake kiran mu, jami'an tsaro su yi binciken ƙwarai na gaskiya game da wannan matsala. Waɗanda suke da hannu ga wannan a tabbatar da cewa an hukunta su. Shi ɗaya ka kawo zama lafiya. Shi ɗaya ka kashe wagga matsala. Jami'an tsaro su yi binciken ƙwarai, su hukunta duk mai hannu a cikin kashin wannan bawan Allah. Jami'an tsaro su yi binciken da ya dace. Su hukunta masu hannu a cikin kashin wannan bawan Allah. Shi ɗaya ka kashe wagga matsala, shi ɗaya ka kawo zama lafiya. Wallahi in duk lokacin da ainihin an ka kai mutane ga bango an ka mace su, wallahi abin da ba a zaton ya faru shi ke faru. Kana so ga a ɗauki doka da hannu. Mu ba mu da nuhin ɗaukar doka da hannu, ba mu da wannan manufa. Amma muna kira ga jami'an tsaro su yi binciken ƙwarai wanda ya dace, su hukunta waɗanda suka yi wannan aiki. Ba mu da niyyar ɗaukar doka da hannu, amma jami'an tsaro su an ka sa doka ga hannunsu, su yi binciken da ya dace, su hukunta wanda duk adda hannu a cikin wannan matsala. An san su, mutanenmu sun san su, a bincika a tabbatar da su, a hukuntar da su. Shi ɗaya ke kawo zama lafiya. Amma ba a cewa ka zo ka yi mini in ga waɗanda an daidai su yi hukunci ba su yi ba, ka koma yi a ce in ƙyale ka, bai yiwuwa. Bai yiwuwa. Wasu makiya Allah har cewa sun kai wai ɗan Shi'a na, wallahi babu shi ba Shi'a. Ahlus sunna ne. Ayyukan shi na addini duk tare da mu yake yi. Karance-karancen da aka yi na addini duk tare da shi ake yi.
To yaushe aka cewa mutum yana tare da mu har ai mai zaton Shi'a, in dai ba lalatacce yake ba? Akwai wani wanda ke faɗa da Shi'a wanda ya kai gare mu? Don haka ba ka ganin mutum tare da mu ka ce mai ɗan Shi'a ne, in dai ba azzalumi kake ba. Don haka shi ba ɗan Shi'a ba ne. An zalunce shi, an kashe shi ba da haƙƙi ba. Muna kira ga jami'an tsaro, duk waɗanda abin ya shafa su yi tsaye su yi binciken da ya dace game da matsalar ga, kuma su yi adalci, su yi hukunci, a hukunta masu hannu. Wallahi fa ba rungume hannayenmu za mu yi ba, wallahi ba zura ido za mu yi ba, a bi mu ana kakkashewa da sunan ƙarya cewa mun zagi annabi. Wallahi ba mu ƙyalewa. Wallahi tallahi ba mu ƙyalewa. Wallahi a sani ba mu ƙyalewa, wallahi ba mu ƙyalewa. Ba mu zura ido, wallahi ana bin mu ana kakkashewa. Saboda haka a ɗauki mataki in ana so a zauna lafiya. Wallahi in ana so Sokoto ta zauna lafiya, wallahi a ɗauki mataki, wallahi a amsa mana haƙƙinmu ga waɗannan azzalumai. Wallahi wannan bawa Allah da aka ce, wallahi a bi mai haƙƙin shi. Wallahi a hukunta su. Waɗanda suka yi wannan kare aiki, wallahi a hukunta su in ana so Sokoto ta zauna lafiya. Ba mu taɓawa, wallahi sai an taɓa mu. Amma wallahi in aka kai iyakanmu, wallahi ana ganin abin da ba a so. Kuma tashin hankali babu wanda bai iya ba. Kowa ya iya tashin hankali, sai wanda ke so a zauna lafiya. To zama lafiya muke so, ba tashin hankali abin mu iya ba. Wallahi duk tashin hankalin da kake so, wallahi mun iya shi, amma zama lafiya muke so. Zama lafiya muka so. Saboda haka muna kira ga jami'an tsaro su binciki matsalar ga binciken da ya dace, su hukunta masu laifi game da matsalar ga, waɗanda suke da hannu duka a tabbatar da cewa an kama su an hukuntar da su. In ana so wallahi a zauna lafiya a yaka. In kuma ba a yi haka ba, to duk hitinar da ta taso, wallahi ku kun ka taso da ita, ku kun ka fitar da ita, ku kun ka tabbatar da ita. Saboda haka wannan shi a kiran mu ga jami'an tsaro, su yi ƙoƙari su yi bincike game da matsalar ga. Da suna addini, wallahi rikicin addini ba ƙarami ba ne. Rikicin addini ba ƙarami ba ne. Rikicin addini ba ƙarami ba ne. Wallahi bala'i ne rikicin addini. To ga a tadda rikicin addini. Me zai hana a tadda rikicin addini? Waɗanda suka yi wannan aiki a kama su a hukuntar da su. Mu ji hukuncin da an kai masu. Sai a zauna lafiya. Inda da hannu muka ɗaukar doka tun shekaran jiya Lahadi, da yanzu mun ɗauki doka da hannunmu, da yanzu mun yi duk abin da ba a so inda muna ɗaukar doka da hannunmu, to ba mu ɗaukar doka da hannunmu kuma ba mu taɓa ba. Ba mu taɓa yi ba. Saboda haka muna nan muna kallon abin da jami'an tsaro za su yi game da wannan matsala. Muna nan muna kallon abin da hukuma za ta yi. Muna nan muna kallo, muna nan muna kallo. Wallahi ba za mu mance da wannan matsala ba. Kuma ba za mu bar ta ta yi kwana ba. Sai in an yi abin da ya dace. Muna nan muna kallon me za a yi. In muka ƙyale wannan, za a bi mu guda guda ana kashewa. Zagin annabi, wanda duk ba ka so sai ka san mai akida na, sai ka tadda rikici akan shi zagi annabi, bi bi bi, sai a zo a kashe shi. Wai annabi ya zaga. Haka muka ƙyalewa ku bi mu kuna kashewa. Shi wannan ko wani ya gani zai zagi annabi bai kashe shi. Usman ko wani ya gani mai zagin annabi yana kashe shi. Don haka maganar zagin annabi wallahi ƙarya ce, bai zagi annabi ba. Wallahi Usman bai zagi annabi ba. Ƙarya ce, ba annabi ba ko shehu bai zaga ba. Ƙarya ce. Illa iyaka ƙiyayya ta aƙida. Dama lokacin da aka zaburo aka ce wasu suna cewa ɗan lukuwa ne, ɗan lukuwa ne, to ɗan lukuwa ne, ku zo ka lukuwa mu kashe, kamin ku kashe ɗan lukuwa. Ku fara kashe lukuwan tukuna. Shege abba kashe lukuwa ba. Wanda duk ya raga ma lukuwa Allah ɗaya bai buƙata albarka. Ku bar biyan ƴan lukuwa, ku zo ku kashe lukuwa. Ba bayan kun makara, ƴan farauta sun yi makara sun bari zaki ya girma, ya yi ɗiya. Lukuwa ya fi ƙarfinku. Gidan kowa Akwai lukuwa, ma'aikatar kowa akwai lukuwa, ko ina adda jama'a akwai lukuwa. Yaya za ku yi bayan lukuwa ta riga ta watsu a cikin ƙasa? Ya za ku yi? Ba abin da za ku yi. In kuna haƙuri ku yi, in ba ku haƙuri kuma ku wahalar da kanku ga banza, ba nasara ku yi. Allah muna roƙonka Allah ka isa mu wannan bawa. Waɗanda suka aikata wannan aiki da waɗanda sun ka musu fango, waɗanda suka iza su, Allah muna roƙonka duk Allah ka ɗebe musu albarka. Duk wanda adda hannu ga wannan kisa, Allah muna roƙonka Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka ciyatar da su, Allah ka wace al'amarin su, Allah ka tona asirin su, duk inda suke Allah ka tona musu asiri. Allah ka kaskanta su, ka kaskanta waɗanda sun kai ke jagoranta su. A wannan bawan Allah, yau ne 'yan sanda suka yi abin nan alƙawarin cewa za su bayar da shi. Bayan bincike-binciken duk da suka yi, yau sun kace za su bayar da shi. Sun ce za su bayar da shi irin ƙarfe 9 zuwa 10. Saboda haka mu kuma mun sanya lokacin da za a yi mishi sallah, in an amso shi kamin a yi mai wanka a shirya, muka ga cewa za a kai irin 12 haka. Muka kwatanta. To 12 kun san ba a jana'iza 12 tsakiyar rana. Akwai lokuta uku da Annabi ya hana a yi jana'iza. Lokacin karkatawar rana, lokacin tsakiyar rana, da lokacin faɗuwar rana, da lokacin fitowar rana. Waɗanda lokuta guda uku ba a jana'iza cikinsu, ba a turbuɗe mamaci kuma ba a yi mai sallah lokacin. Saboda haka sai muka ga cewa akai ƙarfe 2 kuma ga abin yayi nisa. Don haka aka aje dai insha Allah ƙarfe 1 za a yi mai sallah nan masallacin, kuma za a yi mai sallah insha Allah. Nan za a yi mai sallah nan masallaci. Za a zo da shi nan a yi mishi, a shirya shi, a yi mishi sallah. Saboda haka duk kowa da aka gani a faɗa mishi za a yi sallar nan insha Allah wajejen ƙarfe 1. Wajejen ƙarfe 1 insha Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, kuma ya ba ƴan uwan shi haƙuri na ainihin wannan musiba, Allah ya ba ƴan uwan shi haƙuri. Anan insha Allah, subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.